Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi da ke cikin shirin Labarina. Babu shakka a yanzu haka dai addu'ar mahaifiyar Maryam ta karɓu, inda babu shakka ganin cewa an ɓata wa Maryam rai ke da wuya ta koma ɗaki, zuwa ɗakin ta ke da wuya ta faɗi, garin faɗuwarta ke da wuya zuwa aka garzaya zuwa asibiti. To wannan zuwa asibitin ne shine ya zo da abubuwan alkhairi da yawa. To mai sauraro, sai ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji irin abin da aka samu a wannan faɗuwa da kuma wannan zuwa asibiti, wanda Mai Nasara ya yi matuƙar farin ciki da jin haka da kuma ƙara wa Maryam daraja da kima a kuma idonta. Amma ta ɓangaren Maryam kuma daban, abubuwan da suka fara damunta ya fara munana, sabida ya fara nunawa a alamunta abubuwan da Mai Nasara ya fara mata daga zuwan Dr. Asiya. Babu shakka Mai Nasara ya fara juyawa Maryam baya, amma a yanzu haka jin Maryam ke da juna biyu, hakan ya ƙara mai farin ciki da kuma ƙara kula da ita da kuma ƙara kawo da karkato da hankalinsa kan Maryam ɗin. To mai sauraro, sai ku gyara zama ku ji yadda abin ya kasance a cikin wannan shiri na satin yau da za a saka ƙarfe 8 daidai. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun. Babu shakka mahaifiyar Maryam ta yi ƙoƙari matuƙa ganin cewa ɗiyar tata, wato Maryam, ta samu juna biyu, inda babu shakka a yanzu haka dai addu'ar mahaifiyarta ta yi tasiri a kan Maryam kuma ta cika, inda a yanzu haka yadda kuke ji kuma kuke gani mahaifiyar Maryam ta yi addu'a tuƙuru dare babu rana ganin cewa Allah Ubangiji ya ba wa ɗiyar tata ciki ta kuma haihu a gidan mijinta lami lafiya, inda a yanzu haka dai babu shakka Maryam tana gadon asibiti ranga-ranga sabida rashin lafiya da zuciyarta ta samu, inda a yanzu haka likitoci sun tabbatar da cewa ba Maryam tana da juna biyu, ya kamata a rinƙa kula da ita kuma a daina ɓata mata rai, sabida hakan zai iya jawo da haifar da babbar matsala a wajen cikin nata. To babu shakka dai Mai Nasara ya ji wannan shawara ta likita kuma ya yi alƙawarin cewa zai amfana da ita kuma zai ba wa Maryam kulawa kamar yadda yake son ta. Haka zalika zai kula da ita kamar yadda yake son ɗan da ke cikin cikinta. To mai sauraro, me za ku iya cewa game da wannan sharhi na wannan sati, inda a yau dai za ku ji mu ɗauke da sharhin yadda Mai Nasara zai samu ɗa nan da ba da daɗewa ba. Haka zalika ta fannin Mai Nasara, shi ma burinsa ya cika, dama ba shi da wani buri face ya samu wanda zai gaje shi da kuma kadarorinsa. To amma a yanzu haka dai ya samu, to za a ce farin cikinsa ya ƙare da kuma fatansa da kuma addu'o'insa su ma za a ce sun karɓu. To mai sauraro, kada ka sha'afa da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar.